Littafin Makauniyar Hanya, kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya Shamir baya gajiya da wahala. Ta faɗa tare da dafa kanta. Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma masoya littafi namu, Bini Hamza, Sadin Namiji Wan, Ɗan Salma, abokin hira Ɗan Bello, mun buɗe sabon shagon mu a Anguwar Makera, Anguwar Makera, Anguwar Makera, cikin gari kenan, cikin gari Anguwar Makera. To sai mun ji ku. Na gode sosai. Ni naku Ɗan Bello, yaron Bini Hamza. Kasancewar Asabar ne, ba ta yi yunƙurin tashi da fita waje ba, ko ta yi wanka, ta kunna sabon wayar ta, ta saka sim card ɗin a wayar. Ba laifi, tana da kyau daidai gwargwado na zamani. Ba namba ko ɗaya a ciki. Ta ɗauko diary ta fara kwafin namban a ciki. Bata yi ko rabi ba ta fara jin ringing waya. Cikin mamaki take, "To waye wannan mai sabon namba haka?" Ringing sau biyu yayi yana ɗaukewa kafin ta ɗaga. "Salam ƙanwata, kina tsoron kar a miki suna ta waya ne?" Ya Shamir. "To thank God," ta faɗa tare da sake ajiyar zuciya. "Ai ina ta mamakin wa zai kira ni a sabon layi." Haka ne, na gwada jiya na ji ko kin kunna wayan, sai na ji ta ko sai na ji gaba ɗaya shiru. Na ce to ko dai layi bai zama ready ba ne akan wayan. Eh ya Shamir, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gano ɗinka da waya. I'm grateful. Oh Nawal, ki daina gode min, kin ji? Ke ma fa yar uwata ce. Wannan ba komai ba ne. Shikenan, har ka kusa Abuja ne? A'a, ina dai kusa da Abuja. Eh, na sauka zan kira ki. To ya Shamir, bye. Ni ma zan kira su mama na sanar da su da sabon layin. Yauwa sister, bye, sai na kira. To, ta faɗa a hankali ta kashe wayar. "Ina kika sami waya, Nawal?" Unaisa ta faɗa tana karɓa daga hannunta. W3. To kike waya ko dai saurayin namu ne? A'a Unaisa, kyauta aka bani wallahi. Wow, na gani ya fi ai. Na miki murna, kin ga yanzu za mu na kiran ki lokacin da muke buƙatan ki. Dama wahala nake sha kafin na same ki a waya. Kin gani, rashin waya bai yi ba. Cikin haka Mofi ta ƙarasa wajen, ita ma ta faɗa a lokacin bakinta. Cikin zolaya ta ce, "Nawal, kin ga kin fara kasuwa kenan, ya kamata ki bi mu club koya. Ko jiya ma ba ki ga yadda Alhaji yake ta binki da kallo ba?" Unaisa ta faɗa. Ni rufa min asiri Mofi. Eh, ina nan akan project ɗina da yake gabana, ina ni ina wani ɓata lokaci na. Look baby, ke fa ma fa in kina so za ki samu. A ce ni ne da wannan kyawun halittan ki, da na ja maza wallahi wallahi. Ba ta kawai Mofi, ba ita sarauniyar sauƙin kai ba, bi Allah bi iyaye. To me yasa kika amshi wayar? Ai da baki ansa ba, ko ba haka ba ne sister? Dan murmushi ta mayar musu da suke faman binta da dariya, musamman ma Mofi. To ba haka ba ne, wayar nan dai ya Shamir ne ya bani. Eh eh, Mofi ta yi tana dariya ciki ciki. Shamir kika ce fa? Eh Unai, yanzu ma shi ya kira, don nima sai jiya nake ganin wayar. Ashe ya sa min ita a cikin kayana, dan ya san ba zan karɓa ba. Oh, Shamir ɗin bin ke yake yanzu kuma. Mufi, kin ga halin maza ko? Kamar faya una, kin san ya Shamir in yayi niyyar abu sai yayi. Bari bari ma bana son ji, je can ku karata. Ni dai ki fito, dama mun zo mu baki saƙo ne. To shikenan, mu je, ta faɗa tana bin bayan Unaisa da ta wuce fu ta bar ɗakin. Kada kai mu fita cikin zuciyar ta ce, Yarinya kenan, son Shamir na nan a zuciyarki, kin kasa fahimta. Mufi ta ji an ce, ta zuro da sauri, me za ki ga? Zo ki ga min iskanci, wai ba za ta karɓa ba. Ɗan dariya ta yi ta ce, "Haba abokiyar faɗa ta, kin san kwana 2 da muka shirya nan bana jin daɗi, kar ki sa Borno ta koma gabas." Mufi, me na yi da zai bani kuɗi har haka? 30,000 fa, na me haka? To wallahi in baki karɓa ba.
Yau sai kin bi mu waje ko da ƙarfin tsiya, kin ji yadda ake ji. Ke ba ki gode ba ma, ba ki komai ba, an ba ki kuɗi haka. Kin san 'yan mata nawa ne suke ba da jikinsu ake ba su rabin wannan? Simon an shi mana, Unaisa ta faɗa tana damƙa mata. A sanye ta ce, "To shikenan, na gode, bari na haɗa muku breakfast. Yauwa, dama yunwa nake ji," Mufi ta faɗa tana nema ma kanta mazaunai. Una, na ga kin yi shiru ne kamar ba ke ba ne kika hana mu bacci jiya. Dan waron ido ta yi ta ce, "Dan Allah, har kun ji mu?" Bu ji yarinyar nan yar renin wayo. To hala ma mai gadi ma ya ji ku. Ai ina ɗaki na ce ƙawata an hau seti kenan. Ha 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 ha. Bari kawai, gaskiya na fi son irin waɗannan mazajen ɗin saboda suna kawo ta yadda ya kamata. Ai ni ji nake kamar kar mu daina. Wayo Mufi, na yi missing. Ba kya jin wani sauti gwar-gwar da yake yi, ta ce wani bunsuru. Da ƙyar Mofi ta sassauta dariya tana cewa, "Ai na ga alama yau fa gidan nan kowa sanda ya samu tukuici. Ƙawata, kin masa kin kama babban harka ki ce ba dole ba. Kin san fa shi zai nema mana aiki yi a Abuja. Kin san fa shi zai nema mana hanya mai sabis a Abuja. Ai ba zan bar shi ba, shi yasa ma na kawo shi har gida. Gaskiya kin ga a Abuja nan ma za mu samu wanda zai ba mu aiki kuma ta hannun shi. Sai ma ni fa daga sabis ma ba zan koma gida ba sai na fara aiki. Ba ni mu kashe ƙawata. Ƙawata baki da sauƙi." Cikin ɗan hiransu har Nawal ta shigo da plate ta hau jera su kan dining. Chips ne soyayye da miyar ƙwai haɗe da shayi mai kauri, ƙamshi sai tashi yake yi kamar ba su ba. Cikin raha da wasa suka ci abincinsu kafin kowa ta kama gabanta. Wajen ƙarfe 3 na yamma Nawal ta fito, "Una, zan je makaranta karatu, ko kuna buƙatar wani abu ne?" "A'a," ta faɗa tana ɗan binta da kallo. "What, lafiya kike kallo na haka?" Ta faɗa tana daɗa duba jikinta ita ma. Ba komai, na ga kwana biyun nan sai wani kullum kike kina ta wani sheƙi. A je dai a nutsu a yi karatu, ba wai a dinga biye ma Shamir ba. Oh Allah, Unai, me ya kawo wannan magana kuma? Wani biyan kuma nake yi? Ni kan kun ga tafiya ta, na bar ku lafiya. Ha ha, ni fa wasa nake yi. Ina ruwana da shi? Ke kin san na fi ƙarfinsa. Zan je club yau. Za mu je club yau mu kwana. In ba ki gan mu ba in case. To shikenan. Bye. Ta faɗa tana rufe ƙofar. Kasa nutsuwa ta yi sai da ta ɗauki wayarta da ke ƙara shiga kiran Shamir. "To me?" ta faɗa a zafafe. "Babu komai, na kira ne dama na ji muryanki. Alhamdulillah, yana ci sa'a." Wani dogon tsaki ta ja, don a lokacin wani haushi ne take ji kamar haushi take ji mara misaltuwa, kamar ta je ta cuta wani take ji. Ai ba zan kira ki a banza ba, na kira na ji muryanki. Ka je can ka kira sa'ar ka, ba ni ba wallahi. Unesa, ko me za ki kike yin haka ne? Ki tuna alƙawari ne fa a tsakanin mu. To sai me? Na girma na ga you are not serious. You are not a rich man. Wani rayuwa zan yi da kai? Na haƙura, na haƙura, na tashi a cikin talauci da kyau na da tsari na, yanzu kuma ka ce wai mutu a cikin talauci? Kana hauka ne? Haka ne Unesa, na ji yau son talauci, ki yi haƙuri. I am try to. Ya isa haka Shamir, ka san me? Ba na son surutu ka marasa amfani. You are just ka samu daidai ɗinka ma ba ni ba. Ko ni yanzu na fi kuɗi. You are not serious. Na tsane ka. Kar ka kuma sake kira na, wawa kawai, mara hankali banza. Yat ta kashe wayar, ta yi jifa da ita gefe, jingina kanta ta yi kan kujera, tana jin yadda zuciyarta ke Bugawa cikin sauri. Bata fahimta ba me ke damunta ne wai. Oh Allah, me yasa nake jin zafi a raina? Dan tsoka ta ce, shi ya kamata ya ji wannan, ba ni ba. Da ɗaura fuska ta yi ta ce, tana cewa, ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar mai ƙaunar ka, ba na son ka, har abada ba zan so ka ba. Kuma na rantse sai na cika burina ko ta yaya ne. Yawa masoya sauraron littafin Makauniyar Hanya, in ba ku manta ba, lokacin da Unaisa ta bar Nawal a bakin gate ta kulle ƙofa, ina ga dai ba ta dawo ba, amma yanzu za mu gaya muku yadda su ta dawo aka yi ɗan tababa kafin nan suka shirya. Wannan kenan. A hankali da ta turo ƙofar sanye da hijabinta, wani mugun kallo dukansu suka jefa mata da shi, wanda ya sa ta tsayawa can, bata ko motsa ba. Sannu da dawowa. Ai sai ki fara mana bayanin ina kika kwana. Me kuke nufi, Unaisa? Daman kin kulle ni ne a waje don na kwana akan titi? Haba Una, ke fa yar ke dakata malama, Musu ta ce a hasale. Ana fara magana sai ki kawo ma mutane wani banzar magana. Me daman kin san kina kwana da maza kika bar mu muna fita muna kai kanmu, ana ba mu kuɗi muna ciyar da ke? Ke Mufi, kar ki sake ki sake ce mini haka. Duk abin da ya fito daga bakin ki, ni ba yar iska ba ne, kin ji na gaya miki. Ye buran uban nan Unaisa, kina ji ta ce mana yan iska? Ai dama sanda na ce miki zamanta ba zai yiwu a nan gidan ba, kika ce ai ba wani damuwa. Cikin huci Unaisa ta miƙe ta ƙaraso dab da ita ta ce, kika ce me Nawal? Kin ban mamaki, ashe dama abun da zaki saka mana da shi kenan. Amma ba komai, tunda ni ce na zama abokiyar rashin mutuncinki, ki tattara kayan ki bar min gidana. Haka kika ce, Unaisa? To shikenan, ba komai, zan bar miki gidanki. Ɗan siririn hawaye ta ɗan karyo daga fuskanta, ta sa hannu ta share ta wuce ɗaki. Cikin minti 10 ta fito da akwatinta ta nufi hanyar waje. Nawal, ki tsaya, Unaisa ta faɗa tana dafa ta. Please ki faɗa min na cika kwana. Ina ruwanki da inda na kwana? Why did you case with me, Unaisa? Yar uwata ta bar ni a waje cikin duhun dare, maƙwabta ne na roƙa suka bani wajen kwana. Shikenan, ƙarshen labarin kenan, kin ji? Idan kuma baki yarda ba, mu je na gwada miki inda na kwana. Ta faɗa tana kamo hannunta har waje ta ja su wani ƙaramin bucket da ke gefe na wata mata da yaranta su uku. Ki tambaye su ki ji, a nan na kwana. Unaisa, ni ba yar iska ba ce kamar yadda kuke tunani. Ni ban ce miki yar iska ba, kawai bana son Shamir ya shiga rayuwanki ne. Nawal, saboda me? Kin damu da shi ne? Ba gashi kin kore shi ba a gidanki? Me yasa kika biyo ni? Ai sai ki bari na je kan titi na ci gaba da zama. Nawal, please, I am sorry, ki haƙuri, wallahi na so na fito, Mufi ce ta jawo ni. Eh, kullum Mufi ce Unaisa, ita ce shaɗaniyar ki ko? Wallahi not za ki yi tunanin aikata hakan. Ina imanin ki, Unaisa. Hawaye ne ya fara sauko mata a ido. Kamar da ta fuska ta ce, I'm sorry Nawal, ki yi haƙuri mu koma gida. Na miki alƙawarin za mu yi setting tsakaninmu da Mufi dukkanmu, kin ji? Komai zai wuce, ki yafe min, kin ji? Da ƙyar ta lallaɓa ta Nawal ta daure ta dawo gida. Bayan kwana 2, sanye da baƙar doguwar riga ta fito da littafin ta a hannunta tana dubawa. Salam ta ji wanda ya bata mamaki, ta juyo. Ya Shamir? Ɗan murmushi ta yi ta ce, "What surprise!" Shi murmushi ya yi ya mayar mata wanda ba ta tsammani ba. Daɗa ƙara fitar da kyan fuskansa ya yi da ya murmushi ya ce, Nawal, har kin fito? Dama na zo ne na duba ki lafiyanki. Baki shi hankali na bai kwanta ba da na barki a bakin gate ɗin ranar. Ya Shamir kenan, wallahi kana Bani mamaki. I am fine, na gode sosai da kulawarka. So alhamdulillah, na ji daɗin haka. Kin san ba yadda za a yi na ƙyale ki a wannan halin, musamman ma da bani da wacce take kulawa da ni irin ki in na shiga matsala. Murmushi haɗe da sauke ajiyar zuciya ta ɗanyi ta ce, "Oh, karama kenan ko? A'a, mu je mana mu zauna can," ya faɗa a taƙaice yana juyawa zuwa wani chairs da aka jera kujeru a wajen a cikin wani rumfa. "To mu fa," ta faɗa tana biyo bayansa. "Ya Shamir, na ɗauka ka koma ai." Ina fa, gobe dai nake shirin komawa, amma ba gida zan bi ba. What? Ina za ka je kenan? Abuja zan je, zan yi trying luck ɗina, ya faɗa yana ɗan kallon ta. To aikin fa? Aka ce promotion exam kake jira next week ko? Ko za ka je ka dawo ne? A'a, ban gane ba. No Nawal, zama zan yi a Abuja har sai na samu biyan buƙata na, kuma na riga na tura applications da yawa. Ina so na bi bayan su ne, wataƙila Allah ya sa arzikinka na can, ya Shamir. Nawal, no ya Shamir, ba sai kin min bayani ba, na san dalilinka. Na san duk don kana so ka faranta ma Unaisa ne ko? Tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Eh, ina cikin damuwa Nawal. Please ki gafarce ni, na kasa cire Unaisa a raina, zan iya komai a kanta." Kar ka damu, na fahimce ka, ita kuma Allah ya sa ta gane. Ka yi haƙuri, ka yi duk abin da zai sa ka farin ciki. Addu'a ta masa, Allah ya baka sa'a ya cika maka burinka na ƙarshe. Da murmushi fuskanta, "Ban san me zan ce da kai ba, da ke ba Nawal. I wish da ana zaɓa mutum zuciya ko halayya, da na sace zuciyarki na saka ma Unaisa na." Dariya sosai ta yi wanda ya sa dimple ɗinta duka biyu suka lotsa. "Ya Shamir, ka iya bada dariya. Wa ya ce maka Unaisa bata da hali? Ni ko na san Unaisa mace ce mara zuciya." Eh, ai ba za ki faɗa halinta ba, ke kullum cikin kare da kike yi. Kin ga, karɓi wannan, na san hala ne gobe ba za mu haɗu ba. Ɗan leda da ta miƙa ta karɓa a hannunsa, za ta buɗe ya ce, "Bari, kar ki buɗe sai na tafi." "To me yasa?" "Ai gwara na gani na yi godiya tun kana nan." "A'a," ya faɗa yana miƙewa, "ki bari sai na tafi, kin je gida sai ki buɗe ki gani ko me a ciki. Ni zan wuce." To shikenan ya Shamir, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk da bata san me a ciki ba. Zan nemi ka in wayarka ta gyaru. Ba komai, sai na ji ki. Har ta juya za ta fita ta ji ƙara daga sama an ce, "Nawal, kar ki manta da alƙawari na, kin ji? Ki kula min da kanki." Dan juyawa ta yi cikin mamaki ta ce, "Insha Allah ya Shamir, kai ma take care yourself." Murmushi ya mayar mata ya juya bai ce komai ba. Gida ta koma, ba ta tarar da kowa a ɗakin a gidan ba. To Allah, oh Allah, gidan kaca-kaca haka. Ta faɗa tana kwaso break da night gown ƙasa. Ko zama bata yi ba, ta hau share-share, ta kintsa komai har da toilet ta share. Kafin nan ta shiga kicin ta ƙarasa snatch. Kafin ka ce wani abu ta gama tsaftace ko'ina, hatta abinci da ke wuta ta sauke shi ta juye a kula. Wajen ƙarfe 6 na yamma ta fito daga wanka, ta ɗauro alwala, ta ci gaba da azkar ɗinta. Yamma kafin magariba dip dip ta ji a waje alamar shigowar motoci har biyu. Bata koyi yunƙurin fitowa ba, ta ci gaba da abu da take yi. Unaisa ga ta nan ta taho, Mufi ta ce daga ƙofar ɗakin gidan. "Ashe kina nan Una," ta faɗa tana ƙara so ciki. Eh, na zo ba kwanan sha'in nan, shi yasa na share ko ina na wanke ko ina. Ai da na ga gidan tsaf tsaf na san kin dawo. To so mu je, kin yi baƙo, Mofi ta faɗa fuskan nan ba fallasa.
Bata yi musu ba, ta miƙe ta biyo su. Wani shu'umin tsoho ta gani zaune kan kujera yana danna wayarsa. "Salam, assalamu alaikum," ta ce, wanda ya sa shi ɗago kanshi cikin mamaki. "Ina wuni," ta faɗa a taƙaice tana ƙoƙarin wucewa kicin abinta. "Lafiya lau ‘'yan mata," ya faɗa yana binta da kallo. "Aha, my queen, wannan fa?" Kai Alhaji, baka gani ka ƙyale, ka bari mana ta bar nan kafin a yi gulman nata. To ai na ganta ce kamar daban, shi yasa na tambaya. Cikin haka Nawal ta fito da ruwa da abinci ta jera musu akan dining. "Mufi na gama." "Okay, muna zuwa," ta faɗa tana nan tana ma Unaisa ido. "Alhaji, Alhaji, taso mu je ka ci irin girkin gidanmu." Jiki na ɓari ya miƙe, duk hankalinsa na kan Nawal da ke faman karkaɗe jikinta daga kallon da yake binta da shi. To ai kenan, duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. A gode sosai.